Don me? Duk zunubin da kake aikatawa, to fa yana nan tare da kai, kuma yana kiran ka ka aikata ɗan uwa ne har ya zamo jiki gare ka. Zunubi yana da kama da tsuntsu. Duk lokacin da ya shiga zuciya, idan zunubi ya shiga cikin zuciya, ya yi gije kuma ya yi kwai, ya fashe kwan, ya yi ɗiya, to da wahala ya bar mai wannan zunubi, wahala akwai. Amma idan lokacin da ka aikata zunubi ka ji tsoro ka bar shi, Allah zai baka kariya da gare shi. Shine ma ne yake cewa fa min hadha, saboda wannan mummunan ƙarshe, khafa salafu min adh-dhunubi, magabata suke jin tsoron yin zunubi, an takuna hijaban bainahum wa bainal khatimatil husna, domin kada wannan zunubi ta zama shamaki tsakaninsu da kyakkyawar cikawa. Allah Ubangiji ya kare mu. Kala ya ce wa alam, ka sani, anna su al khatima, lalle mummunan ƙarshe, a'adana Allah ta'ala minha, Allah ya kare mu daga mummunan ƙarshe, amin. La takunu liman istaqama zahiruhu wa saluha batinuhu. Duk wanda ya daidaita mabayyanin lamari ne, ibadarsa ta gahili ya gyara ta, mu'amalarsa ta gahili tsakanin shi da mutane ya gyara ta, ya gyara ibadar shi ta zuciya, ta zuciyar shi Allah kaɗai yake nufi, ya gyara alaƙar shi tsakanin shi da mutane cikin zuciya, bai nuhin kowa da sharri, bai jin takaicin kowa. To ma su mi abi hadha wala ulima bihi, walillahi alhamdu. Wa innama takun liman fasadun fil aqdi. Duk wanda wannan ta kasance gare, to ba a taba samun yayi mummunan cikawa ba, ba a taba jin labarin yayi mummunan cikawa ba. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ashe abin yana da magani. Wa inna ma takunu, mummunan cikawa tana kasancewa ne liman lahu fasadun fil aqdi, da wanda yake da mummunan aqida tsakanin shi da Allah ba daidai ba ne. Abinda Allah ya ce ya kudurta cikin zuciya dangane da shi ba shine yake kudurtawa ba, ko kuma bai san Allah ba ta hanyar sunaye ne da sifofi ne, sannan kuma ya kudurta akasin yadda Allah yake. Kaga an samu mummunan aqida. Au israrun alal kaba'iri, ana samun mummunan cikawa ne ga mutumin da ya doge akan abin da ake kira kaba'ira. Tsohon barawo ne, gawurtaccen mazinaci ne, makaryaci ne, annamimi ne, yana ɓatawa tsakanin mutane. To irin waɗannan su suke da mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji mana kariya. Wa iqdamun alal azaimi, ko kuma duk wani babban zunubi yana iya gabatowa yayi shi. Farubbama galaba zalika alaihi, sau da yawa irin wannan zai rinjaye gare shi, hatta yanzu bihil mautu, har mutuwa ta zo masa, mala'ikan mutuwa ya kwankwasa masa ƙofa, qabla tawbati, kahin ya tuba. Fa ya'khudhuhu qabla islahi tawiyya, mala'ikan mutuwa ya kama shi, ya kashe shi, ya kai shi kabari kahin ya gyara zuciyarsa. Wa yasṭalimuhu qabla al-inaba, ya buge shi ya kai shi zuwa ga barzahu kahin ya koma ma Allah. Fa yazfaru bihi shaytanu inda tilka sadama, a daidai wannan bugun da mala'ikan mutuwa zai mai, sai shaytan ya samu nasararsa, ya samu sa'arsa. Wa yahtatibuhu inda tilka dahsha, a daidai wannan ɗemuwar da rikitarwa da gigicewa, wato shaytan zai cafke abinsa. Wal iyadu billahi, Allah kai muna kariya. Kale yake cewa wai ruwa, an yi ruwaya annahu kana bi Misr rajulun, a Misra wannan da Egypt an yi wani mutum. Shi wannan mutum yalzamu masjidan lil adhani was salati wa alaihi baha'u ta'a, yana lazimta masallaci domin sallah, domin ayyuka na da'a irin karanta alqur'ani, kuma da ka gan shi zaka ga kwarjini na da'ar Allah tare da shi. Wa anwaral ibada, da ka gan shi da ka ga hasken ibada, ka san ibada tana haskaka dan adam. Tabbas duk wanda ya riƙe ibada zaka samu annuri a fuskarsa. Farukiya yawmal manarata ala adatihi lil adhani, ranan sai hau minbari kamar yadda ya saba domin kiran sallah. Wa kana tahta al manarati darul lin nasrani, ƙarƙashin wannan minbari akwai wani gida na wani kirista. Fattala fiha, marmako ya kiran sallah, bisa kaddarawa sai leka gidan. Far'abnata sahibi dari, sai ga wata yarinya diyan mai gidan. Faftutina biha, sai aka fitine shi da ita. Watarakal azara, aiko sai bar magana kiran sallah.
Wana zai ilaiha, ya sauka ya shiga gidan, wa dakhala dar, ya shiga gidan, alaiha, ya je wajen yariyar. Fa qala lahu, yariyar tace masa: ma sha'anuka wa ma turidu? Ina ruwanka da